Ƙaƙa ƙaƙa, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fara da gwamnan Babban Bankin Najeriya wanda aka fi sani da Godwin Emefiele. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya gana da gwamnan Babban Bankin Najeriya. Sabon shugaban Najeriya Bola Tinubu ya gana da gwamnan Babban Bankin ƙasar Godwin Emefiele a fadar Bila da ke Abuja. A jawabin da ya gabatar wajen taron rantsar da shi, sabon shugaban ƙasar ya buƙaci bankin ƙasar da ya yi dukkan mai yiwuwa wajen daidaita darajar kuɗin ƙasar. Bola Ahmed Tinubu ya kuma sha alwashin yin garan bawul ga sabon tsarin amfani da sabbin kuɗi da gwamnatin baya ta samar, wanda CBN ɗin ta ƙaddamar da shi. Wannan canjin kuɗi dai ya yi matuƙar girgiza Bola Ahmed Tinubu, wanda yake ganin cewa an yi canjin kuɗin nema domin a kada shi. Wannan ne mutane suke ganin cewa dama kusan da haushin Bola Ahmed Tinubu duk 'yan jam'iyyar APC suka hau, kuma dole he sun ɗau mataki a kan shi. Akwai buƙatar rage kuɗin ruwa ta yadda za a jawo hankalin masu zuba jari, sannan a daidaita tsarin ƙayyade farashin kayayyaki wanda yake ciwa mutane tuwo a ƙwarya domin haɓaka tattalin arzikin Najeriya, in ji Bola Ahmed Tinubu. Wannan ne dai shugaba na uku da Godwin Emefiele zai yi aiki da shi tun bayan da aka naɗa shi gwamnan CBN. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan ya naɗa Emefiele a matsayin gwamnan Babban Bankin Najeriya. Haka zalika shugaba Muhammadu Buhari mai barin gado ya ba shi damar ci gaba da riƙe muƙamin shi har zuwa wannan lokaci. A inda aka samu matsala shine inda Emefiele ya bujiro da wani tsari wanda bai yi wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu daɗi ba. Wannan dai tsari na canja kuɗin Najeriya wanda ya ƙoƙarin kashe duk tsofin kuɗi a ce ba sa aiki, ya yi matuƙar girgiza zaɓaɓɓen shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu, wanda sanda ya je shi kamfen Ibadan ya yi maganganu masu kaushi wanda yake taɓa Emefiele har da shugaban ƙasa mai barin gado Muhammadu Buhari, inda yake cewa Yarabawa kar su yarda da wannan tsari ko su tunanin shi ya kawo shi. An kawo wannan tsari ne domin a hana shi takara ko a hana shi cin zaɓe. Amma da yake Bola Ahmed Tinubu Allah ya tsara zai zama shugaban ƙasar Najeriya duk da canjin kuɗi. Duk da ya yi bayanai masu matuƙar kaushi inda ya ce an ƙara kuɗin makarantar 'yan gaba da sakandare, ma'ana university, domin a kada shi. Wannan ce ta sa ya gaya wa Yarbawa cewa ba da sa hannun shi aka yi wannan canjin kuɗi ba, an yi shi ne domin kar ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Wato Bola Ahmed Tinubu ya fara da zama, ko in ce ya fara gana a ranarsa ta farko da gwamnan bankin Najeriya wanda aka fi sani da Emefiele. Gwamnan CBN ɗin dai ya zo sun gana da shi inda aka ja masa kunne akan dole sai ya yi mai yiwuwa wajen daidaita kuɗin ƙasar. Sannan kuma za a ƙayyade farashin kayayyaki domin ana matsawa al'ummar ƙasar Najeriya. Bola Ahmed Tinubu dai ran da aka rantsar da shi ya cire tallafin mai wanda wa'yansu suke ganin cewa duk shugaban ƙasar ma da aka zaɓa dole sai ya cire wannan tallafin mai. Face da shugaba mai ɗan takara wato Atiku Abubakar shi ma dole zai cire. Wannan ce ta sa Bola Ahmed Tinubu ba tare da ɓata lokaci ba ana rantsar da shi ya cire tallafin man, ba sai an je majalisa ma ana kace na ce ba. Kar ku manta idan kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.